Dai kan batun zargin musgunawa jinsi wadda har ya yi sanadin mutuwa. Inda rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin Najeriya ta ce ta kama wani magidanci bisa zargin dukan matarsa, lamarin da ya kai ga mutuwarta. Rundunar 'yan sandan ta ce lamarin ya faru ne a unguwar Fadaman Mada cikin daren Asabar bayan wata hatsaniya ta kaure tsakaninsu akan abincin azumi. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ce ta samu ƙorafin ne a daren Asabar, wanda ya sa kwamishinan 'yan sandan jihar CP Awal Musa ya baiwa 'yan sandan yankin umarnin gaggauta isa yankin domin gudanar da bincike. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar CSP Ahmad Muhammad Wakil, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya yi ƙarin bayani.
To, abin da dai ya faru, wannan aika-aika ya faru, sun samu rashin jituwa ne tsakanin shi Alhaji Nuru mai shekara 50, ɗan kasuwa ne a Central Market nan, Central Market na garin Bauchi, ana matarsa ta biyu wanda ake kiranta Wasila Abdullahi mai shekara 24. Abin da ya faru, sun samu matsala ne akan wajen yadda suke harkan abincin buɗe baki na azumi, wanda ya kawo musu rashin fahimta da rashin jituwa har ya kai ga maƙwabta da abokan arziki suka ji katsaniyar da yake faruwa a tsakaninsu da matan nasa, suka kira su gefe suka zauna da su har aka yi musu magana aka musu faɗa. To bayan dawowansu gida, sai a bisa ga jawabin ita matar tasa ta farko kenan, bayan dawowansu su shi sai bai haƙura ba, ya zuciya yake ta faɗa, sai ita matar tasa ta biyu sai ta karɓa wannan faɗan har ya kai ga ya yi amfani da bulala ya ta dukanta. To dukanta da ya yi shine ta gudu ɗaki ta je tana ta kuka. Daga baya shigan su ciki kuma irin bari su duba ta, suka samu Allah ya yi riga ya karɓi ranta. Mu kuma rundunar mu 'yan sanda Bauchi muka gaya wannan area Fadawa Mada, aka ɗauke ta aka kai ta asibitin ƙwararru. To kwamishinan 'yan sanda na Bauchi CP Awal Musa Muhammad PSC NPR ya ba da umarni ma rundunar mu na 'yan sandan Bauchi detectives mu su faɗaɗa bincike a samo a makasudin wannan rasuwar nata, tunda a gawar tata an kai asibitin ƙwararru akan cewa su yi bincike, binciken kwaf, amma daga baya an ba su gawar ma iyayen nata sun bizne ta a bisa ga tafarkin addinin musulunci.
CSP Ahmad Wakil ya kuma ce wanda ake zargin ya amsa laifinsa kuma za su gurfanar da shi a gaban kotu domin a hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. Aisha Aliyu Ja'afar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.